Ya kake ganin ƙasarmu za ta kasance bayan wannan zanga-zangar?
To, abin da za a yi gobe, banda Allah babu wanda ya san shi. Yau dai ga ta muna cikinta, jiya kuma ta riga ta wuce. Kuma wannan zanga-zangar wato tana da fuskoki guda biyu. Idan muka kalle ta, jama'a sun samu ƙagara, sun samu damuwa matuƙa. Jama'a suna cikin damuwa, shi yasa. Amma abin da yake cutar da al'amarin a cikin al'amarin zanga-zangar, babu wasu waɗanda za su iya tsawatarwa su ce a yi maganganu masu kyau. Don kafin a yi abu ana neman taimakon Allah. Kafin a yi abu ana neman taimakon Allah. Na kuma ji wasu suna faɗin maganganu waɗanda a cikinsu akwai iya tonon Ubangiji, sai a zo ba a yi nasara ba. Don wasu suna cewa su ba jami'an tsaro ba ko mala'iku ne. Mala'iku aikin Allah suke, wanda Allah ke cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Irin waɗannan kalmomin su nake jin tsoro in aka bar jama'a kowa ya yi magana a yadda ya ga dama. Muna da buƙatar mu tausasa ma Allah, kyautata zato ga waɗanda za su yi wannan zanga-zanga. Ai za su yi ta ne don neman mafita. To mafita kuma idan Allah bai sa hannu ba, duk abin da za a yi ba za a samu nasara ba. Don haka ina jan hankalin jama'a su yi ma wannan al'amarin kallo, kyakkyawan kallo, kuma duk mai dukiya ya tsare dukiyarsa. Domin idan aka ce an fito ɗin nan, to abin da ka iya tasowa Allah ne kaɗai ya sani. Muna roƙon Allah ya sa alheri ya biyo baya.
Amin ya Allah. To malam, tambaya ta ƙarshe ita ce mafita.
To mafita ita ce na fara faɗi ɗazu.